Gwamna domin kawo ka zuwa wannan ta'aziyya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi a yau abokin jihar Bauchi ne Dr. Uba Sani ya kawo ziyara wannan gida domin gabatar da ta'aziyyar shi, kuma ya zo da manya-manyan jami'ai na gwamnatin jihar Kaduna wanda ya haɗa ganin cewa jihar Kaduna ta kasance kamar jiha ce ta biyu ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Dan har yakan zama cewa duk lokacin watan azumi jihar Bauchi da jihar Kaduna sukan yi competition, wane ne Maulana zai zo ya gabatar da wa'azi a ciki. Sai amma Allah ya sa cikin ikonsa kullum jihar Kaduna takan ƙwace Maulana Sheikh Dahiru a wajen gabatar da wa'azi. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai shi DG na Interfaith na jihar Kaduna wanda yana daga cikin wanda suka marabto wannan tawaga, zai gabatar mana da wasu kaɗan daga cikin tawagar da shi mai girma Malam Uba Sani ya zo da su a wannan gida mai albarka. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da girma Deputy Gwamnan jihar Bauchi, da girma Speaker, Khalifa na wannan gida, shugaban Fitiyano na ƙasa, sauran 'yan uwa, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kwaso babbar tawaga domin zuwa wannan ta'aziyya mai matuƙar muhimmanci. Alhamdulillahi, kafin zuwa mai girma gwamna, idan kun tuna, ya turo babbar tawaga ta jami'an da ke kulawa da harkokin addini da malamai daga Kaduna. Ya ce su fara yin gaba su zo su yi ta'aziyya kafin ya zo. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya taho, a tare da shi akwai Right Honorable Yusuf Dahiru Liman, kakakin majalisar jihar Kaduna. Akwai shugaban Fityanul Islam na ƙasa, Sheikh Muhammadu Arabi Abul Fatahi. Akwai sakatare general na Fityanul Islam na ƙasa. Akwai shugaban Fitiyanu na jihar Kaduna. Saboda muhimmancin da ya ba wannan ta'aziyya, ya turo advance party ƙarƙashin shugaban Fitiyanu da dukkanin manyan shehunanmu na jihar Kaduna. Musamman muna iya ganin imamin masallacin da shehu ke yin tafsiri a Kaduna, Sheikh Abdulkarim Hashim, da Sheikh Mai Barota, da sauran manya-manyan shehunanmu. Ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba, akwai Accountant General da sauran manya-manyan mutane da mai girma gwamna ya zo da su. Muna addu'a Allah ta'ala ya ji kan shehu. Kamar yadda muka sani, kamar yadda shi MC na farko ya faɗa, Kaduna gidan shehu ne na biyu wanda ana yake tafsiri da abubuwa da dama. Alhamdulillahi, mutane da dama ba san alakar mai girma gwamna da marigayi Shehu Dahiru ba, ba san alakar mai girma gwamna da ahalin shehu ba, ba san alakar mai girma gwamna da manya-manyan shehunanmu na ɗariƙar sufaye ba. Yana da kyakkyawan alaƙa da su tsawon lokaci, waɗanda ke zauna nan da yawa sun sani. So zan ɗauki daman nan in kira Shehu Muhammadu Arabi ya faɗi kalma ɗaya ko biyu, sannan mu gayyaci mai girma gwamna ya isar da saƙon ta'aziyya a madadin shi da al'umman jihar Kaduna. Sannan sai mu ɗauki ɗaya daga ciki ko biyu cikin shehunanmu da suka zo daga jihar Kaduna domin yin addu'a na musamman ga shehu. Muna addu'a Allah ta'ala ya jaddada mashi rahama. Sheikh Muhammadu Larabi.
Wannan mai hoton nan ya ɗan tsuguna, wannan mai hoton ya tsuguna. Za mu ce kamar wannan mai hoton na kusa da haka ta mai gyara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ban samu ba gaskiya haske.
الحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah bisa ni'imominsa ga baki ɗaya wanda ba za su kidanyu ba. Zuciya tana kuka, amma harshenmu ba zai faɗa ba sai abin da Ubangijinmu ya yarda da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalifa Ibrahim, a madadin His Excellency gwamnan jihar Kaduna da tawagan da ya zo da ita da sauran shugabannin Fitiyanu, suna ba da uzurin zuwa a jinkirce. Dalilin wannan, Shi gwamna kansa baya Najeriya lokacin da waƙiyan ta auku. Kuma ya yi ƙoƙari, don ni mun yi magana da shi a waya. Ni kaina na yi ƙoƙarin in dawo, shi ma ya yi ƙoƙarin ya dawo, duk abin ya ci tura saboda abin ya haɗu da ƙarshen shekara. Shi ne a can ɗin ma ya gabatar mana da ta'aziyansa. Ya ce a madadinsa kuma in buga in gabatar muku da ta'aziyarsa wanda na buga. His Excellency Sanata Uba Sani, kamar yadda kuka sani, ɗa ne na Shehu Ɗahiru wanda bai haife shi ba, amma masoyinsa ne, mai ƙaunansa ne, kuma almajirinsa ne. Tunda gaskiya dai in mun haɗu da shi a koyaushe, in muka yi magana ɗaya, biyu, to na uku sai ya ambaci sunan Shehu Ɗahiru. Wannan ya nuna zuciyarsa koyaushe tana tare da shi. Mu kuma a madadin shugabannin Fityanul Islam na ƙasa ga baki ɗaya, bayan da za a yi wani Batijjani ko kuma wani ɗan Fitiyanu ya manta da Shehu Ɗahiru ko da a mafarkinsa, don irin ijtihadi da ƙoƙari da mujahada da Shehu ya yi, ko maƙiyansa ma sun san ya yi, sai dai su yi halin na maƙiyi kawai, balle kuma masoya.
Malam, na za ka
His Excellency kuma ɗa ne a cikin Fitiyanu, shugaba ne a cikin Fitiyanu, jagora ne shi ma a cikin Fitiyanu. Tun kafin ya zama gwamna yake taimakawa Fitiyanu, ba wai sai da ya zama gwamna ba ne. Yake tare da mu, yake tare da Shehu. Har Allah ya bashi wannan matsayin sanata, ya bashi kuma matsayin gwamna. Da yawa in sun samu wa'annan matsayi sukan manta da mutanensu na da, amma muna yi masa shaida har ga Allah cewa bai manta da Shehu Ɗahiru ba, kuma bai manta da Fityanul Islam ba. Ina so, Your Excellency, ka sani, rasuwan Shehu Ɗahiru ba asara ce ta Najeriya kawai, asara ce ta duniya gabaki ɗaya, don ilimi ne aka binne. Yana daga cikin abin da ba a gadonsa. Ilimi shine kawai ba a gadonsa. Duk ɗan malami da ka ga yana da ilimi, to ya yi karatu ne, amma dan babansa malami ne ba zai zama malami, sai ya yi karatu. Amma ɗan mai kuɗi zai iya zama mai kuɗi saboda babansa yana da kuɗi. Ɗan sarauta zai iya zama sarki saboda babansa ya zama sarki, amma ban da ɗan malami. Saboda me? Saboda ilimi abu ne na lahira, abu ne na aljanna. In Allah ya baka shi, to yana nufin ya yarda da kai ne, kuma amana ce. Shi yasa ya zamana yana daga ɗaya daga cikin waɗanda suke Ubangiji ya yi musu shaida cewa sun yi masa shaida da kaɗaitaka, kuma ya musu shaida cewa innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, ba wanda suke tsoron Allah daga cikin bayansa sai malamai. Maulanmu Shehu Ɗahiru, kuruciyarsa gabaki ɗaya ta tafi cikin neman ilimi. Samartakansa ya tafi gabaki ɗaya cikin da'awa izuwa Allah, izuwa addini. Tsufansa ya tafi gabaki ɗaya cikin kare musulunci da addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam da waliyai bayan Allah. So rayuwarsa gabaki ɗaya ta ƙare ne akan addini. Rashin irinsa A ƙasa bala'i ne idan mutane sun fahimci haka. To amma wanda ya tafi ya bar irin waɗannan gwaraze, ya bar yara kusan 70 mahaddata Ƙur'ani. Da wannan ba a cewa ya tafi, yana nan tsakanin maza da mata. An ce manzo Allah ya ce kowanne abu yana da magani, sai abu ɗaya ne bai da magani, shine tsufa. Aka ce to mutuwa fa? Ya ce in mutum ya haihu ai ya yi maganin mutuwa. Muddin ka haihu to ka yi maganin mutuwa. To Shehu Ɗahiru, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi maganin mutuwa, kuma bai tafi ya bar ƙasar Bauchi ba da Najeriya ba, sai da ya bar mata magada waɗanda za su iya tsayawa, kowanne ɗaya daga cikinsu zai iya tsayawa a matsayin sai kuma ya isar da saƙon Maulanmu Shehu Ɗahiru. Ya Excellency, duk waɗannan masoyanka ne, ‘ya'yan Shehu Ɗahiru duk masoyanka ne. Sun san abin da yake tsakaninka da mahaifinsu, kuma suna godiya bisa tako wannan da kai. A madadinsu ni nake maka godiya, dan ni zan iya yin magana a madadinsu, dan ni yaya ne gare su dukansu. Dan yanda Shehu Ɗahiru yake so na bai gaza yanda yake son shi Shehu Ibrahim. Dan ni na ga soyayyarsa lokacin da ina shugaban Fityanul Islam na Borno, matsayin mataimakin sakataren Islam, sakataren ilimi na ƙasa, ya tsaya kai da fata dole ni ne zan zama shugaban Fityanul Islam na ƙasa. Shi ne ya tsaya a 1995 ya ce dole ni ne ya kamata in zama shugaban Fityanul Islam na ƙasa. Wanda baya son ka ba zai saka a hanyar alheri. To muna yin godiya gare shi, kuma muna roƙon Allah ya saka masa da alheri. Muna roƙon kai kuma Allah ya baka lafiya, ya tsawaita rayuwanka, ya kare ka daga sharrin masu sharri, ya sa ka fi yadda kake. Duk abin da kake buƙata wajen Ubangiji, to ya baka fiye da abin da ka buƙata. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mun zo mu isar da ta'aziyan tare da shi gwamna na duk sauran ‘yan uwa da ba su samu isowa ba. Kuma duk ‘yan uwa ‘yan Fitiyanu suna isar da ta'aziyya Halifa. Duk inda suke a sassan Najeriya sun ce mu isar da ta'aziyarsu. Allah ya jaddada wa shehi rahama. Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ya raye gidansa. Allah ya raye ‘ya'yansa. Allah ya haɗa kansu. Allah ya haɗa zuriyarsa. Allah ya raya almajiransa da zawiyoyinsa. Allah ya raya makarantunsa ga baki ɗaya. To saboda lokaci zan takaita, His Excellency zai jawabi nashi kamar yadda director ya ce. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, wannan shine jawabin shugaba na ƙasa, ɗaya daga cikin 'yan tawagar mai girma gwamnan jihar Kaduna. So da wannan ne za mu gayyaci mai girma gwamna ya isa.